يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق.
Ina shelanta isowar mai girma gwamna Dauda Lawal, gwamnan jihar Zamfara. To, ranka ya daɗe, muna iya zauna da yake an riga an yi national anthem kuma dama baka ba Honorable Dr. Dahiru Muhammad Gusau.
To salati manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, siratal ladzina an'amta alaihim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillah.
Mai girma gwamna, abu na gaba da zan gabatar da ainihin da wato wannan.
Rajim, bismillahir rahmanir rahim. Masu girma da malamanmu da ke wannan wuri a yau, assalamu alaikum. Cikin yardar Ubangiji, a wannan rana, ran 30 ga watan Julai 2024, a wannan fadar gwamnati, wadda ita ce rana da muka taru da kuma za mu ƙaddamar da wannan babban kwamiti na malamai a wannan jiha tamu, kamar yadda aka saba da kuma yadda aka sani da kuma sunan da muka yi a kan bin ƙa'idodin shari'ar Musulunci a Najeriya. Kamar yadda kuka sani, wannan nauyi ne da Allah ya ɗora muku. Kun san irin matsalolin da muke fuskanta yau a Najeriya da kuma jihar mu ta jihar Zamfara, wa'anda tun daga maganar tarbiyya da muke fama da ita da kuma irin abubuwa wanda suke jawo mana ci baya a wannan jiha tamu, muka ga ya dace kuma muka zaɓe ku don mun tabbatar da cewa Allah ya ba ku ilimi da basira da fahimta na yanda za ku tafiyar da al'umma da kuma irin goyon baya da shawarwari wanda za a iya ba gwamnati don kawo ci gaba da zaman lafiya a wannan jiha tamu. A matsayina na gwamna a yau, a shirye nake da in ba ku duk wata gudunmuwa da kuke buƙata wadda zai kawo mana zaman lafiya da kuma ci gaban al'umma a wannan jiha da ikon Allah. Saboda haka ina kira gare ku, wannan babban nauyi da Allah ya ɗora muku, ku riƙe shi tsakani da Allah kuma ku yi abu tsakani da Allah. Akwai rawar gani da za ku taka, wanda kuna taka kuma za ku ci gaba da takawa don faɗakar da al'umma bisa gaskiya da haƙƙi na al'umma. Da mu kanmu shugabanni da nauyin da Allah ya ɗora mana. Ita dai gaskiya ɗaya ce. Saboda haka ni a matsayina ƙofa ta buɗe take a kowane lokaci. Idan kuka ga abin da ba daidai ba, a kira ni mu zauna ku gaya mun. In ma wani abu ne, kamar yadda kullum nake cewa, ni kuma zan maku bayani wataƙila wa'ansu matakai da na ɗauka ba na yi ne don in takura ma kowa ba. Na yi ne don ci gaban al'umma wanda za mu tattauna tsakanin da ku, ku fahimce ni in fahimce ku.
Wannan amana ce na baku, wanda kuma in kun ci ta tsakaninku da Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ƙwarai, amana ce in kun ci tsakaninku da Allah. Ba maganar siyasa ba ce ba. Kamar yadda kullum nake cewa, ban hana kowa ya zaɓi fatin da yake so. Wannan haƙƙi ne naku. Amma a matsayinku wanda muka zaƙulo muka zaɓa a cikin malamai akan cewa ku zo mu zauna mu gaya za mu kawo ci gaba a wannan jiha tamu. Ban ɗauke ma kowa. Nauyi ne da Allah ya ɗora muku, kuma amana ce da Allah ya ba ku, ni ma na ba ku wannan amana. Muna fuskantar matsaloli a wannan jiha, ba kuma komi ba ne ba, mun sa son rai da son zuciya. Shi yasa abubuwa da yawa ba sa tafiya. Kuma ina kyautata zaton shi yasa Allah yake jarabtan mu da wasu abubuwa. Amma Allah Gafur Rahim ne. Duk da kai ka roƙe shi zai yafe maka. Ba mu zo don mu zagi kowa ba, ko don mu ci mutuncin kowa. Duk ba shi ne ba. Adalci. Muna son mu yi ma al'umma adalci. Kuma ku ne a kan gaba wajen faɗakar da al'umma don kuna da mabiya, kuma mabiyan nan suna sauraron ku. Duk abin da kuka faɗa, cikin kashi 100, kusan kashi 70 sun yarda da abin da kuka faɗa. Saboda haka ko yanda za a faɗe shi ya kamata mu yi tunani, mu ga wane irin kalmomi ne za mu yi amfani da su wajen faɗakar da al'umma. Mulki yana da wahala. Sai ka shiga ciki sannan za ka ƙara sanin matsalolin. Ku malamai, abin da nake so in jawo ra'ayinku da kuma ku zamanto cewa ba wai kuna bin wani ne don wani abu ba. In ma kasuwanci kuke so ku yi wanda zai jawo muku cewa eh, kuna da abin da za ku yi, ba wai sai ka je wajen wani ba, wallahi a shirye nake in muku. Kuma zan taimaka muku. In kuka yi, za mu zauna in gani cewa eh, abin haka ne, ni kuma in ba ku shawara, don ni kaina na san cewa ina da masana ta kan kasuwanci. In kuka yi irin wannan abubuwan, zai ɗauke muku abubuwa da yawa. Dan yanzu yanda muka samu jihar nan, na tabbatar muku in za mu tsaya ne kan abin da muke samu daga gwamnatin tarayya, wallahi billahi idan muka biya albashi shi kenan komai ya tsaya. Yanzu haka muna biyan bashi wanda aka ci fiye da biliyan 180 kullum. Bashi da muka samu da har yanzu muna biya biliyan 180 suna nan. Na tambaye ku ina aikin da aka yi na biliyan 180, wa zai nuna mu? Mun san ƙasar nan tana cikin wani hali, ba Zamfara kaɗai ba ne ba. Duk Najeriya kuma duk duniya ana cikin hali, amma namu tsananin ya yi yawa. Ko abinci ka ce za ka rinka ciyar da mutane a kullum, ba za ka iya ba, ba zai yiwu ba. Sai dai ka ba da taimakon abin da za ka iya yi. Yau in ka duba duk wasu hanyoyin ci gaba, Zamfara mu ne na ƙarshe. Wanda yake mu ne ya kamata ana alfahari da mu. Saboda me? Saboda kyakkyawan zaton da ake mana na kan cewa eh, muna jiha ɗaya wanda muka yarda da musulunci kuma muna yin abin da musulunci ya ce.
Amma sai zamanto ba haka ba. Ya zamanto son rai, son zuciya ya shige mu fiye da abin da ya kamata mu yi. Wanda wallahi sai fa mun koma ma gaskiya. Shine Allah zai taimake mu. Duk inda muke zuwa yanzu neman taimako da makamantansu, sun yi imanin cewa eh, za mu yi abin da ya kamata ne, shi yasa muke samu. Satin da ya wuce akwai kuɗaɗe da muka samu duk jihohin Najeriya. Zamfara mu ne muka fi samun kowa kuɗi. Ba ku san irin rigingimun da muke da gwamnoni akan ba su yadda ba cewa an yi son kai. Amma da aka bi ƙididdigi aka ga cewa duk abin da aka ce a yi, mu mun yi shi yadda ya kamata a wancan shekaran. Shi yasa muka samu kuɗin nan biliyan 49. 90 biliyan ne mu ya kamata a ba mu. Saboda mun bi ƙa'idojin da abin da ke kuma sun duba sun ga babu inda aka yi zalunci, abin da aka ce a yi da kuɗin nan an yi da su. Shi yasa aka ba mu. Yanzu haka ko shekaran jiya ba mun gama mitin, na yi magana da minista na kiwon lafiya. Ya ce mana ga wasu biliyan 7 na an ba mu, amma mu je mu yi su ne don asibiti, ba a ce mu je mu ba da kyauta ba ko mu yi rabon kuɗi. Cewa aka yi mu je mu gyara asibitocinmu. Yanzu yau in ka je Ƙauran Namoda, mun gama gyaran asibitin nan, duk wata na'ura da ya kamata na marasa lafiya a duba shi muna da ita a wurin nan. Haka in ka je Maru, gama za mu ƙaddamar da shi nan da 'yan kwanaki kaɗan. Makarantunmu muna nan muna gyaran su, muna gyaran makarantu fiye da 250 a jihar Zamfara a yanzu haka. Mun biya basussukan ɗalibanmu da muka samu na NECO, mun biya na WAEC. Ruwa muna nan muna aiki. Abin da ya sa wasu wurare ba su iya samun ruwa saboda gine-ginen da aka yi sababbi, ba a yi kuma sabon tsari wanda zai kai wa'annan wuraren. Muna nan muna tituna, muna magudanar ruwa da makamantansu, wanda shi ma sai kun taimaka mana fahimtar da al'umma na tsafta. Yana ɗaya daga cikin musulunci. Duk abubuwan nan ya kamata mu zauna da ku, ku fahimce mu, fahimce ku, gaya ma al'umma ga direction ɗin gwamnati, ga kuma abubuwan da ake, duk abin da muke a buɗe yake, ba a ɓoye ba ke ba. Kana da dama ka tambaye mu, mu za mu maka bayani. Shine ci gaba, shine amanar da aka ba mu, kuma a kan shi muke da ikon Allah. Saboda haka ina kira gare ku na yanda za mu zo na mu faɗakar da al'umma mu fita daga cikin wannan ƙangi da muke ciki. Abubuwa da yawa da aka bullo da su a jihar Zamfara ba kan gaskiya ba ne ba. Wala ba kan gaskiya ba ne ba. Shi yasa abubuwan ya zama tafiyar hawainiya, a yi gaba a yi baya. Saboda haka na kira gare ku na ku ba da goyon baya ga gwamnati, ku ba da goyon baya ga al'amura wanda za su kawo ci gaban al'umma, da kurakuran da aka yi a baya kan mu gyara su. Ya zamanto mun ɗauki saiti bisa kan gaskiya, bisa kan amana, ba tare da an ci zarafin kowa ba. Allah ya sani maganar tsaro babu abin da ba na yi a matsayina, don na san gobe Allah zai tambaye ni. Kuma kullum ina roƙo cewa Ubangiji Allah ka fi mu sani duk wanda yake da hannu yake kawo mana manaƙisa a cikin wannan Al'amari da muke, Ubangiji kai mana maganin shi, ka tona mashi asiri ko da da ƙwarar zarra ne. Kuma alhamdulillahi muna samun ci gaba. Kullum muna samun ci gaba. Abun ne ya yi yawa, shekara 12 muna cikin wannan bala'i. Ba a tsammanin cewa cikin kwanaki kaɗan ka zo ƙarar da shi. Amma kuma cikin hikimar Ubangiji ba abin da ya gagare shi. To muna so ku ƙara faɗakar da al'umma mu tashi da addu'a a ko da yaushe. Duk masallatan da aka yi sallah a roƙa mana Ubangiji ya kawo mana sauƙin wannan fitina kuma ya tona masu asiri. In masu shirwa ne Allah shirya su. Wanda kuma ba sa son su shirya to Allah kai mana maganin su. Kuma ka ƙara tona asirinsu tun nan duniya. Yanzu dai asirinsu yana nan yana ta tonewa kullum kullum dan ba ma magana ne. Shi yasa na ga ya kamata na ƙara muku godiya bisa ga duk addu'o'in da ake yi a koda yaushe, kuma Allah yana karɓa wannan addu'o'i, na tabbatar muku da haka. Dan na san kullum wani irin rahoto nake samu a gabana kan irin abubuwan ci gaba da muke samu. Kawai dai an ce Hausa sun ce idan buya yayi yawa baya jin mai. Don haka ina godiya da wannan karamci da aka yi. Allah ya ƙara shiga cikin al'amuran namu. Allah ya mana jagora, Allah ya kaɗa fitina, Allah ya kaɗa shaiɗan a cikin wannan lamari da muka sa gaba, ya kawo mana ci gaba a wannan jiha tamu da zaman lafiya baki ɗaya. Assalamu alaikum.
Ko shakka babu muna gode ma Allah dai da ya gwada mana wannan rana ya kuma halartar da mu a wannan wuri inda mai daraja gwamna cikin dubbai ya zaɓo mu ya ɗora mana wannan amana. Can da mun karɓi wannan amana ta hanyar takardu da aka tura mana. To yanzu mai daraja gwamna ya yi jawabi, wanda jawabin da sai kowanenmu ya ƙara dibawa da nazartawa muna iya ɗaukar wannan amana. Za mu iya ɗauke ta tsakaninmu da Allah. Don matsalar da ta samu ɗan adam tun farko, inna arabnal amanata ala samawati wal ardi wal jibal. Allah ya ce masammai ga amana, suka ce a ƙasa a duwatsu a ɗan adam ga amana ce a kawo, wa hamala hal insan. Dole mu ƙara dubawa tsakaninmu da Allah bisa ga wannan amana. Sannan duk wani abu wanda ya kamata a ce mu roƙi mai daraja gwamna wajen tahiyar da wannan aiki, to sai zama misali ya faɗi. Babban abin da aka so ga wannan aiki samun haɗuwa in ta kama, ko dai da shi mai daraja gwamna ko mataimakin shi ko ɓangare kaza ko ɓangare kaza, tunda aikin wannan majalisa ya shahi kulawa da tahiyar addini ta kowane ɓangare. Shi kuma musulmi a kowane ɓangare na rayuwar shi addini ne, babu wani ɓangare wanda ba addini ba. To ya ba da, ya tabbata mana cewa ƙofar shi buɗe take in ya kamata a je a zauna, kuma babu abin da an mahi fahimta kamar a zauna. Da yawa akan zo ba da shawara, in kun ka zauna da wanda za ka ba shawara ya faɗi nashi ka faɗi, wani lokaci sai ka ji cewa eh to lalle wurin abin nan kila ni abba fahimci kaza ba, ashe bawan Allah nan da gaske shi cikin abu kaza. Kamar yadda wani yake cewa mun je mu ba Umar bin Abdulaziz shawara akan wasu abubuwa, ko da ya mana bayani sai mun ka samu cewa ashe mu abba mu fahimta ba. To muna ba da tabbaci mai daraja gwamna bisa ga wannan amana, bisa ga wannan zaɓi da kai mana kuma ka ba mu wannan amana, iya ƙoƙarinmu za mu tsara wannan amana, za mu yi aiki bil haƙƙi, za mu gudanar da abubuwa tsakani da Allah, kuma za mu tafi tsakani da Allah. Don abin da ɗaya zai taimaka mana kenan. Ina ba 'yan uwana malamai na tabbaci bisa ga wannan amana da aka ɗora mana mai nauyi.
Shi dai mai daraja gwamna ya sani, Allahn da ya halicce mu ya sani gaban shi, ya san irin yadda ya yi da ni, da kai da kawon da mun ka yi kafin in yadda in karɓi wannan amana. A ce ni a shugaba, shi ya sani, wasu da muke tare sun sani. Wanda har ya kai dai ba makawa ƙarshen ƙarshe cewa to na ɗora maka. Ya san haka, Allah ya sani. Ban ce ina so ba. Na yi ta kaucewa, wallahi tallahi duk yadda aka kaucewa. Har ya kai ya ce to yanzu dai, to kaga wannan amana ce babba. Sannan kuma dukkan munan kowa ba shi ya kawo kanshi ba, zaɓo shi aka yi. In Allah ya yarda mun ka taimaka mu riƙe wannan amana domin a gudanar da shari'ar musulunci, al'amuran mu ya tahi, jihar mu ta tahi mai kyau, domin addinin musulunci addini ne da rayuwa baki ɗaya. Kuma addinin musulunci, shari'ar musulunci adalci ce gaba ɗaya. Babu zalunci a cikin shari'ar musulunci. Kuma shari'ar musulunci kyautatawa ce baki ɗaya. To ina fatar idan muka samu kyakkyawan haɗin kai wa junanmu, wanda muka ci gaba da gudanar da wannan aiki, yadda mai daraja gwamna ya ba mu tabbaci, sauran ofisosa mu samu tabbaci, ofishin mataimakin gwamna, majalisa, har kwamitota muna da, har kwamiti majalisar can da tana da shi hulɗa da majalisa saboda yawan dokoki da aka kawowa. Sauran ofis ɗin shugaban ma'aikata, ofis ɗin wa, domin aikin nan sai ya haɗa kowa. Dan ba wani abu, wani abu ba gwamna ma za a tuntuɓa ba, sai an tuntuɓi waɗanda ya ba amana, a je a zauna tare da su. To ni dai abin da nake ba da tabbaci da izinin Allah, wannan amana iya ƙoƙari na zan riƙe ta, ta wadda ya ɗora mana gaba ɗaya da kuma ɗora man cewa in jagoranci ita wannan majalisa. Allah ya tsare, ran da ni ga na yi rauni ba ni iyawa, ni zan isko mai daraja gwamna, Allah taimake ka a ɗauke man wannan aiki ba ni iyawa. Abokan tahiya, ran da ku kuka gani na kasa, to ba laifi ba ne a zo a faɗa ma mai daraja gwamna na kasa, to a zo a sa wani, in kuma ina ciki in bi wanda an ka sa wallahi.
Allahu Akbar.
Sannan Allah tsare, in ta ɓangaren ku ni ga abin nan ba zai yiwu ba, za mu yi kunya. To zan aje in gaya maku cewa na aje, in zo in gaya ma mai girma gwamna, to aikin nan dai ba zai yiwu ba. Tsakanina da Allah ni bisa ga haka nake, amma ba haka nika fata ba. Fatanmu wannan tsari da wannan tafiya ta yanzu mu samu kyakkyawar ci gaba. In dai mun kai tsakani da Allah, mun ka riƙe amana, insha Allah za mu ci nasara. Muna roƙo ga Allah ya taimaka mana bisa ga wannan nauyi, ya ba mu ci gaba, ya sa ayyukan wannan majalisa su zama dalilan da za a ƙara samun ci gaba a wannan jiha ta Zamfara. Ya ba mu aminci da zaman lafiya. Mai daraja gwamna, bisa ga wannan amana da Allah ya ɗora maka ta jihar Zamfara gaba ɗaya, talakawa da 'yan siyasa da masu hali da malamai da limamai da kowa da kowa wanda kai ne Allah ya ɗora ma, to Allah baka ikon riƙe wannan amana, ya sa ka ƙare ta lafiya. Domin ranar da Allah zai sa mai mulki cikin inuwa, ran da babu inuwa sai inuwa Allah, in yayi adalci, to sai ya fara shiga inuwan nan kafin a ce limamai da malamai da wa, bisa ga hadisi ingantacce. Saboda mulki kamar yadda ya faɗi wahala gare shi. Ko wannan munan ya diba ko shugabancin makaranta da masallaci da ƙungiya, wahalar da mutum ya kasha, to bare shugabancin al'umma baki ɗaya. To mu fata alkhairi gare mu, Allah ya yi maka haka da kai da mukarrabanka. Duk yadda an ka samu duniya, in ba a samu lahira ba an yi asara. To mu ga Allah ya maka muwafaka ka ƙare lafiya, mu ga Allah ya maka muwafaka ka gudanar da adalci da gyare-gyaren da duka ka so ka yi, mu ga Allah ya muwafaka ga mataimakanka da masu tallafa maka, ku samu kyakkyawan haɗin kai domin jihar mu ta samu ci gaba. Allah ya mana muwafaka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Allahu Akbar.
Masu ƙasa a kan wani su, Allah ya kaskanta su, ya wulaƙanta su.
Har yanzu.
Kawai ya haɗa hoto gashi nan, kawai ka gane shi an samu.
يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق.